Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan gabatar da muhimmin bayani mai matuƙar amfani da muhimmanci akan wato hanyoyin da mutum zai iya gane ƙodarsa tana da matsala ko kuma lafiyarsa ƙalau. Babu shakka ƙoda wata jigo ce, wato wani jigo ne a rayuwar ɗan adam, wanda kusan kowane ɗan adam yana rayuwa ne a ƙarƙashin taimakawar ƙodar jikinsa. Idan mutum ya kasance ƙodarsa ba ta da matsala, to rayuwarsa tana cikin haɗari kuma yana kan hanyar tunkarar mutuwa. Kamar yadda aka sani, ita dai ƙoda tana daga cikin wasu sassa na jikin ɗan adam waƴanda kusan sai da su mutum yake samun ingantacciyar rayuwa, musamman ta ɓangaren lafiya. Sannan kuma ita ƙoda tana da matuƙar muhimmanci a kula da lafiyarta, amma da yawa mutane ba sa waiwayar ƙoda har sai lokacin da ta shiga ha'ula'i, ma'ana ta shiga cikin wani hali na rashin lafiya. Wani hakan yana faruwa ne sabida bai san ta wace hanya zai iya kula da ƙodar tasa ba. Wani kuma a ƙodar ma bata dame shi ba ma, bai san ma tana da muhimmanci ko bata da muhimmanci ba. To koma dai yaya ne, ita dai ƙoda a jikin mutum ita ce wato wata matattara ko kuma matata wacce take markaɗa abinci, tana taimakawa mutum wajen wato samun ingantattun sinadarai na daga abinci, sannan tana fitar da sinadari mai guba daga cikin abin da mutum yake sha ko abin da mutum yake ci. Idan mutum yana cin abinci ya kasance wato akwai wani abu, wani sinadari marar kyau a cikin wannan abincin, to ita ƙoda ita ce take tace shi ta fitar da abu mai amfani, ta fitar da marar amfani, ya zamana ya fita daga jikinka. Sabida haka kun ga kenan ƙoda tana da matuƙar tasiri, tana da matuƙar muhimmanci game da rayuwar ɗan adam. Sabida haka akwai bincike da masana kiwon lafiya suka yi a Najeriya a cikin shekarar da ta wuce ta shekarar 2020. Aƙalla akwai sama da mutum miliyan 20 a Najeriya waɗanda suke fama da wannan ciwo na ƙoda. Kuma a cikin mutum miliyan 20 ɗin nan mafi yawansu matasa ne. To me yake kawo haka? Na farko akwai rashin kulawa ta ɓangaren ci ko sha. Na biyu akwai rashin tsaftace ruwan da za a yi amfani da shi. Sannan abu na uku akwai rashin damuwa da ainihin ita lafiyar ƙoda ɗin, da dai abubuwa makamantan haka. To amma kar dai in cika ku da surutu. Hanyar da za ka iya gane cewa ƙodarka ta samu matsala, Akwai hanyoyi da yawa, amma akwai zaɓaɓɓu guda bakwai ko takwas da zan kawo domin mutum ya kula sosai sabida samun kariya daga wannan cuta in Allah ya yarda. Sannan a ƙarshe zan faɗi hanyoyin da za su zamanto kamar rigakafi ta yadda mutum ba zai kamu da wannan matsala ba. Daga cikin irin hanyoyin da mutum zai iya gane cewa ƙodarsa tana da matsala, na farko akwai rashin iya riƙe fitsari. Wani mutum za ka same shi a da lafiyarsa ƙalau, amma a cikin lokaci ƙanƙani mafitsararsa ta sukurkuce, baya iya riƙe fitsari, ko yaya ya ji fitsari hankalinsa in ya yi dubu ya tashi, zai zamanto cikin wani irin yanayi na matsuwa, tsananin matsuwa. To idan mutum ya tsinci kansa a irin wannan yanayin, shawara shi ne lallai ya je ya ga likita a binciki lafiyar ƙodarsa, don ta iya yiwuwa wannan dalilin ya haddasa masa, wato ciwon ƙoda ne ya kawo masa wannan yanayin. Hanya ta biyu da mutum zai iya gane cewa ƙodarsa akwai matsala ko babu, akwai samun mummunan sauyi, ko kuma in ce gagarumin sauyi a wajen fitsarin mutum. Haka kurum sai ka ga fitsarinka ya sauya, ya yi wani irin duhu, ko ya yi jaja-jaja, ko ya yi yellow da yawa, ko kuma kawai ka kama fitsarin jini ba gaira ba dalili, ko fitsari mai mugun wari, ko mai mugun zarni. A yayin da ka tsinci kanka kana yawan irin wannan, to fa babu shakka kafin kai komai ka fara bincikar lafiyar ƙodarka. In aka tabbatar ma da ƙodarka lafiya lau take, to sai ka nemi maganin da ya dace da matsalarka. Domin wannan dalilin yana daga cikin dalilan da suke nuna alamar ƙodar mutum tana da matsala. Dalili na uku, akwai wato ciwon baya ko kuma ƙugu. Ya zamana cewa ƙugun mutum yana fama da wani irin yanayi na wato ciwo ba gaira ba dalili. To shi ma wannan yana daga cikin alamu na matsalar ƙoda. Yana da kyau mutum ya binciki ƙodarsa kafin a yi nisa. Sannan akwai dalili na huɗu, shi ne yawan samun kasala matsananciya. Mutum ya riƙa fama da kasala da lalaci da rashin ƙarfin jiki, shi ma ba gaira ba dalili. To shi ma idan mutum ya ga abun ya yawaita a tattare da shi, to abin da ya fi kamata shi ne ya yi ƙoƙari ya binciki lafiyar ƙodarsa, domin hakan zai taimaka masa don ya gano ingancin lafiyarsa. Abu na biyar, akwai hawan jini. Idan mutum ya ga haka kawai ya kamu da hawan jini, kuma shi ba yawan shiga wata damuwa ko wani ɓace-ɓacen rai yake fama da shi ba, shi ma yana da kyau ya binciki lafiyar ƙodarsa, domin ko ba komai masana likitoci sun tabbatar da cewa ciwon siga da ciwon wato hawan jini suna ɗaya daga cikin hanyoyin da suke sawa a kamu da ciwon ƙoda. Hakan ne ma ya sa aka ba da shawara cewa duk wanda yake da hawan jini ko siga, to yana da kyau ya riƙa bincikar ƙodarsa akai-akai. Sannan abu na gaba daga cikin abubuwa mabayyana da suke nuna Ciwon ƙoda ƙarara a jikin mutum, akwai kumburi, wato kumburin jiki, ko kuma taruwar ruwa a wasu sassa na jikin mutum. Shi irin wannan matsalar ta fi nunawa a mafi yawa ɓangarori guda huɗu. Na farko a ainihin ƙafa, wato ainihin tafin ƙafa zuwa idon sawu. Idan mutum yana da ciwon ƙoda, to wannan ɓangaren zai riƙa yawaita kumburi. Abu na biyu shi ne hannu, iya nan haka mafi yawa zai riƙa yawan kumburi ba gaira ba dalili. Wuri na uku shi ne ciki, shi ma zai riƙa kumburi ba gaira ba dalili. Wuri na huɗu shi ne fuska. In mutum ya tsinci kansa a waɗannan sassan jikin nasa suna yawan kumbura, to babu shakka akwai alamu mabayyana da suke nuna akwai matsalar ƙoda ko kuma ƙodarsa ta samu matsala. Sabida haka sai a bi hanya salin alin a ga likita domin a samu shawarwari da magunguna, ko kuma a yi wa mutum awo cikakke don a tabbatar da lafiyarsa. Waɗannan da ma wasu, akwai ciwon ciki na kwiɓi guda, shi ma mafi yawa ana samun matsalar ƙoda tana haddasa irin waɗannan matsalar. A taƙaice dai akwai hanyoyi da dama, amma waɗannan su ne hanyoyi na kurkusa da mu wanda za mu iya gane lafiyar ƙodarmu ko kuma rashinta. Sabida haka a shawara yana da kyau mu kula sosai da yanayin cin abincinmu, sannan mu riƙa yawaita shan ruwa a yayin cin abinci ko kuma bayan mun kammala cin abinci. Yana da matuƙar muhimmanci domin shan ruwan nan yana taimakawa ƙoda wajen samun ingantacciyar lafiya kuma ta yi aikinta yanda ya kamata, yanda ake buƙata. Sannan hanya ta biyu ta rigakafi, yawan cin abinci mai gina jiki. In dai har mutum yana fama da matsalar ƙoda ko yana zargin ƙodarsa ba ta aiki sosai, to ya riƙa yawan cin kayan marmari da kuma abinci mai gina jiki. Hakan yakan taimaka wajen samun ingantacciyar lafiya ga ƙodarsa da yardar Allah. A taƙaice dai waɗannan su ne wato bayanan da nake ɗauke da su a yau akan wannan matsala. Da fatan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.